Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Kukan Zuciya, mallakar Mamin Yusuf Dabo, tare da ni Khadija Bashir Dabai. Wallahi kuka ci gaba da kuntata mata, za ku iya rasa ta gaba ɗaya. Fahad ya dafe kansa cike da damuwa ya ce, "Dakta, na rasa yadda zan yi. Baban Ƙaraye ya dage kan maganar nan, halin yanzu ma fa har ya tsaye da rana. Gaskiya ina ga barin garin nan zan yi, in komai ya daidaita na dawo." Ka je ina? Ya ji muryar Ummi tana faɗa tare da shigowa ɗakin. "Wallahi ka sani, ko mutuwa Su'ad ta yi sai an ɗaura auren nan an kai ta gidanka, in ya so daga gidanka a wuce da ita kabari." Mami ko kallon inda Ummi da Fahad da suke magana ba te ba, gaba ɗaya hankalinta na ga Su'ad. Ganin yadda take sauke numfashi a hankali ya sa hankalinta kwanciya. Da kuka sosai na farka, lokacin ɗakin ba kowa sai Yaya Fatima. Ummi da Mami sun fita. Yaya Fatima ta harare ni kamar za ta kai min doka, cikin masifa take faɗin, "Su'ad, yanzu abin da kika zaɓar wa kanki kenan? Mai Fu'ad yake da shi wanda Fahad ba shi da? Dan Allah ki kwantar da hankalinki, ki rungumi ƙaddararki. A rayuwar nan fa kowa kika gani da kalar ƙaddararsa." Kuka nake sosai na ce, "Na haƙura da Fu'ad tunda har ya iya karya alƙawarin mu ya tafi ya bar ni, bayan mun yi alƙawarin duk rantsi duk wuya muna tare, amma ya iya tsallake ni ya tafi ya bar ni. Na haƙura yaya, na karɓi zaɓin daɗi na, zan cika masa burinsa bayan ransa, zan tabbatar da wasiyarsa da ya bar min, ko da kuwa hakan na nufin tarwatsewar zuciyata da tabbatuwar ƙunci a rayuwata." "Insha Allahu ma ba za ki yi ƙunci ba a gidan Fahad, za ki samu farin ciki da walwala fiye da kowace mace da ke gidan mijinta. Na san irin son da Fahad yake miki, ke ma kuma kin san haka. Kawai soyayya da ƙauna ce suka rufe miki idanu, sai ka kasa tantance aminci za ki zaɓa ko ƙauna. Na zaɓi aminci, na bar ƙauna da soyayya. Bari na har abada ba zan sake soyayya ba. Na yi ban ji daɗi ba, na bar ta har ƙarshen numfashi na. Ki gaya wa Fahad a maida ni gida, ni na ji sauƙi. A ɓangaren bawan Allah Fuad kuwa, yana fita a gidan ya tari Napep, ko gaya masa inda zai kai sa bai yi ba, ya kifa kansa saman ƙafafunsa, shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa. Sai da suka hau babban titi kana mai Napep ɗin ya ce, "Ranka ya daɗe, ina muka dosa?" Ba tare da Fuad ya ɗago ba ya ba su amsa da, "Fara kai ni ATM da ke kusa na ciri kuɗi, sannan ka ƙarasa da ni airport." Ba su jima suna tafiya ba mai Napep ya faɗa masa ga su a ATM. Fuad ya fito ya ciro kuɗi, sannan suka ci gaba da tafiya. Suna isa airport ya saka hannu a aljihu ya ciro 4,000 ya bawa mai Napep ɗin. "Yallaɓai, 500 ne kuɗinka." Hannu kawai ya ɗaga masa ba tare da ya ce mai komai ba. Ya soma tafiya har ya shiga cikin airport ɗin, mai Napep ɗin na kallonsa. Haka kawai ya ji tausayin bawan Allah, daga gani yana cikin damuwa. "Allah ya magance maka damuwarka, ya haɗa ka da farin cikin duniya da na lahira, ya baka dukkan abin da kake nema." Mai Napep ya faɗa haka yana share hawayen fuskarsa. Rabinsa da gidansa tun bayan sallar azahar ya fito nema ko abin da iyalinsa za su ci da rana bai ba su ba. Mashin ɗin ma ba nasa ba ne, na haya ne. Gida ya koma ya ba wa matarsa 2,000 ya ce su yi cefane, sannan ya ci gaba da aiki. Fuad yana shiga airport ɗin bai sha wahalar samun jirgi ba saboda ya saba da ma'aikatan wajen. A reception ya zauna, kasancewar sai nan da minti 15 jirgin zai tashi. Shirin da ya yi tunanin Su'ad yake har sannan yana jin ihunta sanda take faɗin, "Fuad, come back please." Ya share hawayen idanunsa, ya zaro gilas daga aljihunsa, ya zagaya a fuskarsa suka ɓoye jan da idanunsa suka yi. Anti Jamila, wacce guguwa ta sama da ita, bata ajiye ta ko ina ba sai gaban wata 'yar ƙaramar bukka wacce a ido idan ka ganta ba za ka taɓa zaton ko kaza za ta iya shiga ta zauna ba bare mutum. Bukkar ko ƙofar shiga babu, amma tana tsayawa a bakin bukkar ta buɗe ta shiga. Da sauri tana kwalawa bokan kira har ta zauna gaban shi inda ya bayyana. "Ranka ya daɗe, gashi na aiwatar da duk abin da ka ce." Karɓar abin da ta miƙa masa yi tare da wurga sai ya shige cikin wata ƙwarya wacce abin yana shiga ƙwaryar ta kama da wuta. Wani ihu boka ya tare da kecewa da dariya. Ya ce, "Burinki ya cika, Fu'ad zai zama yadda kike so. Kalle sanan." Leƙawa Anti Jamila ta yi cikin 'yar tukunyar da ke gaban bokan. Zaune ta ga Fu'ad a wani waje da alama reception na filin jirgi ne. Fuskar nan tasa ba walwala. Dagowa ta tana kallon boka, bakin ta har rawa yake wajen faɗin, "To me Yake yi a nan ɗin? Kuma ina za shi? Tsoro nake ji kar ya bar ƙasar nan ban gama aikin ba. Ba inda zai je, gida ma zai dawo, yana Kano, daga gidan su wata yarinya yake wacce yake masifar so. Na so ma a ce ita ce za ta mana aikin nan, so ba inda zan yi, yarinya tana da addini, sannan babarta a tsaye take a kanta da addu'o'i. Sau uku ina tura aljanuna suna dawo min da ƙonannen jiki, shi yasa na haɗa aikin da tsohuwar budurwarsa Suwaiba. Daga yadda zaki ki dan ganin ya je Lagos sun haɗu da ita, dan ita ce cikamakon aikinmu. Ya cilla mata ƙullin magani, wannan ki tabbatar ya sha a cikin lemo, za mu saka masa a zuciyarsa da zarto nan gidanki, ke kuma kina zuwa ki je sashinsa ki buɗe lemo ki zuba a ciki, da zarar ya sha zance ya ƙare. To boka, ina godiya, amma in na buɗe lemo na zuba wani abu ai zai nuna alamar an buɗe. Baki yarda aikin mu ba kenan, kina shakku a kai? Da sauri ta girgiza kanta alamar a'a, kafin ta yi wata magana ta ji an watso ta wajen bukkar. Ta tsari takalminta ta soma tafiya, sai da ta yi nisa kana ta juya fili ta gani fetal ba alamar bukka ta ɓace. Prince rai ɓace ya sauka a garin su, kai tsaye GRA ya wuce gidan mahaifinsa. Baya son a masarauta a san ya dawo, ya san halin mai martaba da sakawa zuciyarsa damuwa akan lamarinsa, shi yasa bai doshi gidan ba, so yake sai ya dawo daidai tukunna. Can ƙasar ransa yana son zuwa masarauta ya ga Umma, amma ji yake kamar ana fusgarsa zuwa gidan Abi. Anti Jamila ta gama zuba maganin kenan a cikin lemo ta fita, shi kuma ya shigo gida. Haka kawai ya ji kamar wanda ake jansa zuwa sashensa inda bai ma cika zama ba. Yana shiga ya buɗe firij ya ɓalle murfin lemo ya kafa kai ya sha ba ko bismillah. Kuskuren da ya kenan, wani irin juyi ya ji kansa yana yi. Hajijiya ta ɗebe salluhu ya faɗa saman kujera ya soma barci. Alhamdulillah, Sa'ad ta samu lafiya har ta koma gida, mun bar hospital. Na daina kuka a fili na rashin Fuad, sai kukan zuci da nake. Na goge komai na Fuad daga wayata, kama daga lambarsa, hotunansa, duk wani abu da na san zai tuna min da Fuad. Ganin hankalin Su'ad ya kwanta ya sa Mami da Ummi suke ta shirye-shiryen bikin Su'ad da na Fahad. Hakan shi ma Fahad tuni ya sai sabon gida a nan Sharaɗa GRA. Katon gida ne da ya cika sa da kayan alatu na more rayuwa. Duk wani abu da ya san Su'ad tana so sai da ya zuba a gidan. A ɓangare guda ba ƙaramin laifi ya haɗa ba, kamar wanda bai san ciwon kuɗi ba. Haka yake kashe su har sai da Ummi ta masa magana. Mami da Yaya Fatima suka je suka dawo da santin gidan. Yaya ta samu Su'ad wacce yanzu ba ta da inda take zama sama da ɗaki saboda kar ta ga Fahad. Har sannan bana jin son sa, kawai zan yi biyayya ne. Kin ga gidanki kuwa kamar na wata 'yar shugaban ƙasa, gaskiya ba ƙaramin so uncle ke miki ba. Da muka je faɗi yake, Fatima dan Allah kalli gidan nan ki ga in akwai abin da kika san Su'ad tana so wanda ban sa ba, dan Allah ki faɗa min na saka. Taɓe baki na ina juya wa yaya baya na ce daman zai faɗi haka mana, tunda ya san ya riga ya gama da rayuwata, ya raba ni da farin ciki na. Murmushi yayi ta fita daga ɗakin tana aikawa da Su'ad harara. Wasa wasa sai gashi yau Alhamis, saurar kwana 2 ɗaurin aure na da Fahad. Har sannan ban sake jin ɗuriyar Fuad. Ina dai ta saka idanun zuwansa tunda ya ce zai zo ɗaurin aurenmu. Na san tabbas zai zo ɗin, ba wani taro za a yi sosai ba, kuma ma ɗaurin auren a Ƙaraye ne. Shi yasa tun ranar Juma'a da yamma Mami da Siyaya Fatima sai wasu matan yayyen Ummi suka wuce Ƙaraye. Da yamma ina zaune ni da Fadila yar wan Ummi, ƙawata ce sosai tun yarinta. Haka kawai nake jin faɗuwar gaba wacce na rasa tabaici. Na ɗora kaina saman kujera ina juyo Fadila tana waya da su Mami. Kamar daga sama na ji ƙamshin turarensa. Ban buɗe ido na ba har sanda na ji sallamar uncle wanda ko tantama babu na san tare suke da Fuad. Ilai ko muryar shi na jiyo yana gaisawa da Ummi da ta fito daga ɗakinta. Muryarsa fes kamar baya da wata damuwa. Ban buɗe idanuna ba har sanda na tabbatar da sun bar falon zuwa sashin uncle sannan na buɗe. Na ɗauki wayata na shige ɗakina ina jin yadda ƙirjina da kaina ke bugawa. Amin, mai yasa zaka zo a yanzu? So kake yi ka hana ni ƙarasa biyayyar da nake shirin yi wa mahaifina? Kana son tarwatsa zuciyata ne? Kwanciya na yi lamo har sanda na ji wayata tana ƙara. Ko da ban san wa ke kira na ba, amma na tabbata Mami ce. Dan ringing ɗinta daban yake a wayana. Daughter, kin ci abinci kuwa? Eh, na bata amsa ina sauraron abin da za ta ci. Kai wa uncle wayanki.
Za mu yi magana. Na kira tasa ba ta shiga, ko bai dawo ba. Ina ma zan iya yi wa mami ƙarya da na ce mata bai dawo ba, amma ba zan iya ba, dole na miƙe na bi hanyar zuwa ɗakinsa. Da sallama na shiga, suna zaune su biyu, da alama magana suke mai muhimmanci. Ganin yadda hannuwansu yake sakale cikin na juna. Ban ko kalli inda Fuad yake ba, na miƙa wa Uncle waya na ce, "Mami ke kiranka." Ban san mai ta gaya masa ba, ni dai ina tsaye na ga ya fice da sauri, ko waritawa bai bani ba. Na fara tafiya zan bar ɗakin, na ji Fuad ya riƙo hannuna. Na juya ina kallon sa, hawaye na zarya a fuskata na tausayinsa. Ganin yadda ya zabge lokaci ɗaya kamar wanda ya jinya, ban yi aune ba, kawai na ji na fashe da kuka. Hannuna ya sa ya toshe bakina, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Princess, rufa mana asiri, so kike uncle ɗinki ya jiyo mu?" Da sauri ya sa hannunsa a cikin jakarsa ya ciro ƙaramin akwati mai ɗan karen kyau ya saka min a hannuna, ya koma saman gado ya kwanta. Ni kuma na fita daga ɗakin da sauri. Ban ga uncle ba, da alama baya gidan. Uncle kai tsaye gidan baban su Zainab ya wuce, har ɗakin baban ya shiga ya zauna yana gaida baban da ke masa wani kallo kamar zai kai masa duka. Ya ce, "Yanzu gobe ne ɗaurin aurenka amma ka kasa zuwa ka gaya min, sai yayarka ce take gaya min saboda baka da zumunci. Kun raina ni saboda ni bani da kuɗi, to ba zan wakilce ka ba, ka je ka nemi wani ba ni ba." Taɓe baki Fahad ya yi tare da miƙewa ya ajiye masa ledar ɗinkin da mami ta ce ya kawo wa baban, sannan ya ce, "Ba damuwa baba, in ma baka je ba, ba zan rasa wanda zai wakilce ni ba, bare ma da kaina zan iya karɓar wa kaina aure." Yana gama faɗar haka ya fice daga ɗakin. Daidai sannan Zainab ta shigo ɗakin a ruɗe, ita bata taɓa jin zancen auren ba sai yanzu innai take sanar mata. Zubewa ta yi gaban baban tana rusar kuka. "Wallahi baba ka cuce ni, kai ne kai silar raba ni da Fahad, gashi yanzu ina ji ina gani zai yi wani auren, ka kasa taɓuka komai, ƙila ma ta zo ta haifi namiji, shikenan dukiyar da muke sakawa rai ta bar tamu." Dariya baba yi kamar wani sabon kamu, ya zura hannunsa aljihu ya fito da wani kullin magani yana nuna mata ya ce, "Kalli wannan, ɗazu na samo a wajen wani malami, ba dai gobe ne ɗaurin auren ba, to yanda aka kai masa amarya haka za a ɗauko ta, ke dai ki zuba min idanu kawai, ina da abin da nake ƙullawa." Sosai Zainab take murna da jin maganar da baban ya faɗa, hakan ya sa ta koma ɗakinta zuciyarta fes da farin ciki. Rana ba ta ƙarya, tun sassafe samarin gidanmu suke ta shirin tafiya Ƙaraye don shaida ɗaurin auren Aminatu da Fahad. Sosai Fahad yake cikin farin ciki mara misaltuwa, kallo ɗaya za ka yi masa ka gano farin cikin da yake ciki. Yana sanye cikin faraƙal ɗin shadda, ya sha malum malum, shigarsa shi da Jabir iri ɗaya ce, ko ina ka hango sa baki buɗe sai zuba ƙamshi yake. Duka sun shirya, Fuad kawai suke jira ya gama shiryawa su wuce. Tsaf ya gama shirinsa ya fito yana gyara zaman rawaninsa, suka jero shi da Fahad zuwa wajen da motocin da za su shiga suke. Ina tsaye bakin windo ina leƙo kamfan, burina kawai na saka sa ido na da masa kallo na ƙarshe, irin kallon da na san har abada ba zan sake masa irin kallon ba. Da sassarfa yake tahowa, kasancewar su Fahad sun yi masa nisa don har sun shiga mota shi ya tsaya amsa waya. Binsa nake da kallo yanda yayi kyau cikin baƙar shadda, ya ɗora malum malum ta farar shadda wacce aka yi wa aiki a gaban rigar da baƙin zare. Rawaninsa da takalminsa har ma da agogon fatar da ke hannunsa duka baƙaƙe ne. Kamar wanda aka ce ya juyo muka haɗa ido cak ya tsaya yana min murmushi tare da ɗago min hannu ya ci gaba da tafiya. Murmushin da nake jin har abada ba zan taɓa mantawa da shi ba. Kasancewarsa na ƙarshe da ya yi min ina kallo ya shiga motarsa. Wani ya ja wanda nake zaton tare suka zo saboda kayan gidan sarauta da na hango a jikinsa. Da alama dogari ne. Komawa na yi na zauna gefen gado tare da jin tagumi. Ina nan zaune har bacci ya ɗauke ni. Ban sani ba sai dai farkawa ne. Na ji gidan ya karaɗe da hayaniya. Na buɗe idanu da sauri na sauko daga gado. Daidai da shigowar Fadila tana murna da faɗin, "Yarinya, ba na tukuici na gaya miki wata magana." "Wani abu zaki gaya min da har sai na baki tukuici? Na san dai cewa zaki an ɗaura min aure da Fahad, ko ba haka zaki faɗa ba?" Ban jira Fadila ta ce komai ba na faɗa bathroom na kunna famfo, ruwa na zuba na fashe da matsanancin kuka. "Shikenan shikenan, yanzu na zama mallakin uncle. Haba ƙaddara, me yasa zaki mana haka? Me yasa zaki raba ni da farin ciki na? Wayyo Allah, wayyo zuciyata, wayyo Amin." Ta ƙarasa faɗa da ƙarfi tare da nemar waje na zauna na fashe da matsanancin kukan takaicin Rashin Prince Amin. Mami gaba ɗaya hankalinta na gida, hakan yasa ana gama ɗaurin aure ita da Momi matar wan Ummi suka juyo gida. Ba wani shagali biki aka yi ba saboda yadda bikin ya zo ba shiri, ga kuma rasuwar Daddy da ko wata 2 bai yi ba. Magariba Mami da sauran tsirarin yan uwa suka miƙa ni gidan Fahad. Gidan da na sa a raina zan tabbata ina kukan zuci a cikinsa. Ba su wani jima ba aka tafi aka bar ni daga ni sai halina. Tunda muka shiga gidan nake kuka ta cikin mayafin da ya lulluɓe min duka jikina. Ba su jima da tafiya ba uncle ya shigo. Sallamar da ya ta yi daidai da bugawar zuciyata, wanda ya sanadin da na kuma fashewa da kuka. Ya zauna kusa da ni ya buɗe mayafin da ya lulluɓe ni yana murmushi. Sai dai annurin fuskarsa lokaci ɗaya ya kau, ya saki mayafin jiki sanyaye, bai ce min uffan ba. Haka ni ma ban ce masa. Na ɗaya lura jikin uncle ya yi matuƙar sanyi. Ganin ya fita ya sa na kwanta kan gadon ina kuka sosai. Fahad mai sauƙin hali, kullum kalaman lallashi yake bi na da shi, musamman ganin na ƙi sakin jiki da shi. Kyautatawar uncle a gare ni ya sa na bar kukan fili na rashin masoyi na koma kukan zuci. Uncle na matuƙar ƙoƙari sosai ganin ya kwantar min da hankali. Komai na gidan shi yake yi tun ba na sakin jiki da shi har na ware na saki jiki muka koma kamar da sanda muna gida. Har sannan mikin san Amin Fuad na nan ɓoye cikin zuciyata. Nakan tuna da shi a kullum, nakan kuma so na san a wani hali yake yanzu. Ina yawan ɗaukar wayar uncle a ɓoye na yi ta kallon hoton Fuad ina kukan zuci. Wani abin sai na yi kamar zan kira lambarsa, sai kuma na tuna haramcin hakan. Na ajiye wayar na ɓoye a ɗaki na kuka sosai tare da addu'a Allah ya cire min sansa a zuciyata. Sanda hutun da aka bawa uncle a wajen aiki ya ƙare ya koma aiki, ɗan da ya tafi sai na ji gidan shiru, kewar gida ta kama ni, gashi muna hutun school. Zaune suke gaban malam na gangare wanda ya sha uban rawani da malum malam kamar malamin gaske. Zainab tana kuka take cewa, "Dan Allah malam ka taimaka min, ina son mijina, gashi ya sake ni har sau uku, ya auri wata, so nake ya sake ta ya zo ya maida ni a tusa masa tsanarta sosai ya ji nan duniya ba wanda ya tsana sama da ita, ya kora ta gidansu da takardar saki uku." Malam ya zana wata ƙasa da ke gabansa ya girgiza kai ya ce, "Auren nan babu rabuwa a ciki, duk wanda ya ce zai ja to komai zai iya faruwa da shi, sannan ke ma babu sauran zama ke da shi, sai dai ki zaɓi abin da kike so bayan wannan." Malam ka taimake ni. Ungo wannan, ya miƙa mata wani ƙullin magani ya ce, "Ki zuba sa a inda kika tabbatar zai taka ko ya tsallaka, in har kika yi haka to ba abin da zai iya yi wa matar tasa, zai zama fanko a wajenta, ita kuma za ta kasa jurewa har ta kai ga ta nemi saki. Bayan ya sake ta ki zo ki gaya min, zan san yadda za a yi sai a mai da auren naku." Cike da murna ta basa kuɗin da ya buƙata, ita kuma ta dawo gida ta tasa baba a gaba akan ya kira Fahad ya ce yana son ganin sa yanzu. Lokacin uncle na shirin barin ofis, don haka ya shaida ma baba da gashi nan zuwa yanzu insha Allah. Da gudu Zainab ta shigo cikin gidan, tun ɗazu tana tsaye ƙofar gida tana jiran zuwan Fahad. Tun daga nesa da ta hango motarsa ta dawo gidan. Ta kwance kullun maganin a gefen zaninta ta zuba sa a ƙofar ɗakin baba. Mahaifiyarta da ta fito daga ɗakin ta bi ta da kallon tuhuma. "Zainab, me kike yi haka a ƙofar ɗaki? Ba sallamar Fahad nake ji ba, wai ma mene wannan a hannunki?" Baba da ya leƙo daga ɗakin sa ya ce, "Ke fa mai kin fiye saka ido, ina ruwanki da mai ne a hannunta? Ke Zainabu, cewa Fahad ya shigo, ina ciki." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Zuciya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,